Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alin wannan majamu'a na Asrarul Alawiyya. Barkamu da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku barka. To ga mu ɗauke da wani sirri wanda sirri ne na jaran gida. Wanda a baya akwai bayani da na taɓa mana cewa akan matsala na aljani, wato iska. Aljanu kalansu ya kasu aƙalla kashi 14, wanda mun yi magana akan abun da ya shafi layin ashikul jinni. Akwai sauran aljanu kuma da ba mu yi bayani a kansu ba, wanda mun ce ashikul jinni daman yana toshe ƙofofin samun arziki. Idan mace tana da ashik, to da ƙyar ne take samun mijin aure, sai saurayi ya zo kaman abun yayi kaman yayi, sai abun sai ya lalace. Wani kuma in ya zo sau ɗaya to ba zai dawo ba, wani kuma in ya zo ya dawo da an ce masa ya turo, to in ya tafi ya tafi kenan. Haka zalika shi ma namiji sai yake mafarke mafarke na ban tsoro, ko mafarkin jini ko ruwa ko iska da sauransu. Mace kuma za ta na mafarkin jini, jariri, ruwa da sauransu ita ma, wa ma ashbah zalik. To wanda idan aka yi auren kuma, to auren akan samun matsala a zamantakewan, sai ya dawo mace za ta iya faɗa wa mijinta kowane irin magana da ya zo bakinta ba tare da shakka ba ko ta ji wani fargaba, sai abun ya ɗan sake ta ne sai ta ɗan ji nadaman hakan da dai makamantansu. Don ni gaskiya a bincike da na yi na ramli da falaki da komai, bilhassali aurarraki suna mutuwa ne ta sanadiyan ashikul jinni. Haka zalika kuma wasu sukan samun karayar arziki ne ko matsalan kasuwa ta dalilin ashikul jinni. Sakamakon in matarka tana da, in kana harkan kasuwanci, to yakan shiga cikin kasuwan mutum sai ya dankwafe kasuwar, sai da al'amuran ba su tafiya daidai. Wanda wani kuma wasu matsaloli ne daban suke sabbaba haka. An fahimta? To idan mace tana da ashik ko kuma namiji yana da ashika, don zan fi magana akan namiji ne, wanda in mutum yana da matsalan ashika, da farko za a samu matsala ta wajen saduwar aure kai da iyalinka. Za ka ga namiji ne lafiyayye, amma in ya sadu da mace sau ɗaya a dare, to ba zai iya sake saduwa da ita ba sai gari ya waye, ko kuma ma wani sai ya yi kwana 2, wani sai ya yi kwana 3, wani sai ya kai sati, wani sai ya yi sati 2. Akwai wanda in ya sadu da mace sau ɗaya zai iya yin wata bai sake kusantar mace ba, shi ko a jikinsa. Sakamakon me? Akwai wacce take saduwa da shi a mafarki, wala Allah ya mafarkin zahiri yana saduwa da ya mace, wani in ya tashi ma har ya ga mani ya zuba a jikinsa. To wannan is very worse. In ka ga kana mafarkin kana saduwa da mace, to gaskiya abun a tausaya ma ne, saboda abun ya yi worse a jikin mutum. Haka zalika in mace ce ta ga ana saduwa da ita, namiji yana saduwa da ita a bacci, to wannan ke ma abun ya yi tsamari. A haka a haka ne za ka ga mutum ga matarsa ta aure amma bai iya soke mata haƙƙinta na kwanciyar aure wajen jima'i kenan nake nufi, an fahimta? To wanda kuma shi rayuwar aure ba wai yana buƙatar mace ta ci ta sha kawai ba ne ba, a'a, ka yi wa mace sutura, ka kama mata muhalli, ka ba ta tufafi, komai da komai. E to bayan shi ya mace tana buƙatan a biya mata buƙatarta ta wajen jima'i, saboda in ka dubi rayuwar aure gaba ɗaya, rayuwar aure babu abun da gidan miji ake yi wa mace wanda gidan iyayenta ba a mata shi sai kwanciyar jima'i. In ba ta da lafiya a gidanka za ka yi jinyanta, in tana gidansu za a yi jinyanta. In sallah ta zo kafin ka aure ta a gidansu ana mata sutura, kai ma kuma in ka auro ta kana mata sutura. In wani abu za ta yi a gidansu za a mata kafin ka aure ta kenan nake magana, bayan in ka aura kuma nauyin ya dawo kanka za ka mata. To amma kwanciyar jima'i wannan shine ya mace ba za ta samu, matuƙar kamila ce a gidansu ba za ta samu ba sai ka aure ta. To kaga wani babban haƙƙi ne wanda ɗa namiji sai ya sauke wa matarsa ko matansa. To wani abun da don wasu da yawa gaskiya suna da matsala na iska, sai kaga mutum yana ta shan maganin ƙarin kuzari, ya ga ya sha ma bai masa ba. Wani kuma ya yi ta shaye-shayen dai magunguna haka don ya samu waraka, kuma abun sai ya ƙi. Sakamakon akwai dalilai biyu. Na ɗaya akwai ashik, yakan yin tasiri a jikin mutane. Wasu kuma akwai matsala na jifa, abun da ya shafi ain, wato maita kenan. An fahimta? Akwai ain, matsalan maita yana sabbabawa. To idan mutum kuma lafiyansa ƙalau, ba shi da wannan ɗaya daga cikin matsala ɗin, to lallai za ka ga wani yana da raunin gaba, baya iya saduwa da matarsa ya gamsar da ita, sakamakon yana da matsala na ƙarancin ruwan mani. Bincike ya nuna idan ruwan manin mu ɗa namiji ya dawo ɗan kaɗan, to ba zai iya saduwa da mace ba. Amma in yayi mutum ya dawo yana da ruwan mani mai tarin yawa a tattare da shi, To za ka iya saduwa da mace aƙalla sau uku a dare, wani fin haka. Duk da bincike ya nuna cewa ɗa namiji lafiyayye shine wanda zai yi minti 13 yana saduwa da mace zuwa sama. Amma wani za ka ga da ya shiga ya fara saduwa da matarsa, minti 1, minti 2 ya kawo ruwa, wani kuma minti 5 ya kawo. To dukkan wanda baya iya minti 13, yake yin daga minti 13 zuwa ƙasa, to wannan baya daga cikin lafiyayyen ɗa namiji. Baka da lafiya, ka nemi magani. Aƙalla shine mutu a wannan ina muku magana aƙalla ne fa, shine minti 13. Wasu sukan yi minti 30 da wani abu. To a bincike kuma wannan an nuna sun tsananta, abun yayi yawa. Amma wani har awa 1, wani har awa 2 yakan iya yi. To wannan kuma su ake kira harijai. Magana a kansu na da faɗi, shi ma insha Allah rabbi wata ran za mu waiwaye wannan. To ga wanda yake fama da ƙarancin ruwan mani, lalle ya kamata ya nemi magani ne. Duk da akwai magani ingantacce, wannan zan faɗa muku shine in brief. Akwai magani na ƙarin ruwan mani, amma gaskiya shi ba wai a nan za muke sakin shi ba, muna da haɗaɗɗe ne, an fahimta? Kuma ku yi haƙuri, ba wai ina muku tallen ba ne ba, a'a. In mutum ya ga yana da buƙata, to yana iya yi mana magana, sai mu ya ba da kuɗin maganin, sai mu tura masa abin har inda yake, amma kai zaka biya kuɗin motan zuwan maganinka. Kowane guda ɗaya ana sai da shi akan farashi ₦2,700. To alal aƙalla ɗa namiji ya amfani da guda uku, wani ya ko biyu, shine ƙasa kenan. In yanayi bai bayar ba kuma, to sai mutum ya amfani da ɗaya. Ko da da rabi ka yi amfani, za ka ga biyan buƙata, za ka ga sauyi, amma son samu ɗin ka yi amfani da guda uku ne. An fahimta? Yauwa, duk mai buƙata yana iya mana magana ta lamban wayan da muke WhatsApp, ko ya yi mana magana a WhatsApp, ko ya kira. Lamban wayan ita ce 090 31 61 42 01, kamar yadda na saba faɗa, don wasu sukan sauya mana sirruka. An fahimta? To ga wanda ba sa Najeriya kuma suna iya mana magana ta WhatsApp. Akwai mataki da za mu iya ɗauka musu ta yadda za a samu wannan biyan buƙatan, koma bayan waɗanda za a tura wa kayansu ta mota. An fahimta? Yawwa. To idan hayin dawo kan hakikanin maganan da nake, idan mutum yana da ashik, kamar yadda na faɗa, lalle sai ya nemi magani na iska, sai ya nemi maganin iska, iskan kuma na ashika. Saboda duk wani almajiri in yana son ya dawo ya samu ci gaba da ɗaukaka a rayuwa ta duniya, to sai ya nemi dafa'i uku. Na ɗaya, sai ka nemi dafa'i na aljanu. Na biyu, sai ka nemi dafa'i na maita. Na uku, sai ka nemi dafa'i na ɗan adam haka kawai wanda ba maye ba. An fahimta? Yauwa. To gaskiya matsalan ashik tana da yawa, tana damun mutane, tana damun mutane. Wanda a baya na ba da magani akan ashik, wani sirri wanda mutum zai yi, kuma yanzu ma zan sake ba da shi saboda wasu su amfana insha Allah. In ko mutum yana buƙatan sai an bincika masa a gano me yafi damunsa, to wannan ma mutum yana iya mana magana ta lamban wayan da na kira ɗazu, sai mutum ya mana magana, sai mu bincika masa. An fahimta? Yauwa. Idan mutum yana son samun waraka daga ashik, yanda zai haɗa magani a gurinsa shine zaka nemi, akwai ciyawan da ake kira magaryan kura, sai ka nemi saiwar rama. Wannan guda biyu su za ka nema, sai ka dake su. In ka dake su, sai ka nemi kashin kare. In ka samu kashin kare, sai ka haɗa su duka uku, ka dake su su dawo hayaƙi, sai ka ke yin hayaƙi da su da dare in ka zo kwanciya, sannan da safe idan gari ya waye. To insha Allah rabbi za ka samu sauƙi na wannan ashik ɗin. In kuma abun yayi wasu a jikinka, to gaskiya babin shawara shine a yi bincike ne, sai a ga kalan mustawan tasirinsa a jikinka da kuma kalan ayyukan da ya dace a yi don a samu waraka daga gare shi. An fahimta? Wannan ina ba da shawara ne, ba wai lallai sai mutum ya mana magana mu mun masa bincike ba, a'a. Ko wani malami ne ka nema ya maka bincike wanda ka aminta da shi. Buƙata shine ka samu ka fita daga cikin matsalan da kake, ba wai mu dole sai mun ma bincike ba. An fahimta? Yawwa, to insha Allah, Allah ya datar da mu, Allah samu dace. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.